Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Masu bibiyan mu da kallon mu a wannan shafi na mai albarka, barkanmu da haka, da fatan mun kasance cikin ƙoshin lafiya. To fa, da ɗumi-ɗuminta, sabon labari ko kuma mu ce wani rikici yana ƙoƙarin ɓarkewa. Kamar yadda muke nuna muku a cikin wannan bidiyo, na san ba za ku manta da wannan bidiyo ba na wasu 'yan mata inda suke ɗaga ɗan pant, suke cewa wannan shine watan ɗan pant ɗin tsula, wato suna nufin Kwankwaso. Menene ya faru? Ainihin abin da ya faru shine wata waƙa ne Dauda Adamu Kahutu Rarara ya yi, inda yake maganan cewa ko ɗan inda shi mawaƙin yake cewa ko ɗan kamfan tsula ba su bashi ba sai sun kai shi ƙas. To abun mamaki da yake faruwa bayan an gama tirka-tirka akan wani al'amari, inda mutane da dama suke ganin cewa bai kamata a ce gari wanda ya shahara da addinin Musulunci, gari irin watan garin Kano a nan Najeriya, gari wanda aka san shi da soyayyan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, a ce wai yau har an kai ga rashin kunya an samu mata wai sun zo suna ɗaga pant a bainar jama'a, suna yaɗawa social media, suna maganganu wanda ba su dace ba akan wannan al'amari. To ba wannan ba ne abun ji ɗin. Kwatsam maimakon a ɗauki mataki akan waɗanda suka yi wannan al'amari, ya zama an ɗauki mataki mai ƙarfi na doka a kansu, kawai sai ga labari mun samu cikakke cewa wai gwamnatin Kano ma har ta kira shugaban wanda suka gudanar da wannan al'amari, ta ba ta muƙami a gwamnatance, wanda hakan yake nuna cewa gwamnatin Kano ma ita ta yaba da wannan rashin kunya, ta kuma yaba ta ji daɗi da irin wannan al'amari da aka yi na rashin arziki a babban gari mai girma irin garin Kano. Bari mu shiga mu karanto muku ainihin yadda abun ya kasance kamar yadda za ku gani yanzu yanzun nan ba tare da ɓata lokaci ba. Kafin mu karanto muku mu nuna muku abin da yake faruwa, muna fatan za ku mana comment a wannan bidiyo ku faɗa mana ra'ayinku. Sannan kar a manta da yi mana liking da sharing domin saƙon ya kai inda ake so ya kai. Da haka mu je zuwa mu ga abin da muka zo muku da shi a wannan al'amari. Ga abin da jaridar A Yau News ta rawaito. Suka ce da ɗumi-ɗumi, 'yar TikTok da ta ja watan 'yar TikTok da ta ja ragamar zanga-zangar nuna ɗan kamfai ta samu muƙamin gwamnati a Kano. Daga jaridar A Yau News suka ce wata shahararriyar 'yar TikTok Fatima Nasir, wacce aka fi sani da Tima Cool, wacce ta jagoranci zanga-zangar nuna ɗan kamfai a Kano, ta samu muƙamin siyasa a ƙaramar hukumar Nasarawa. Shugaban ƙaramar hukumar Nasarawa Yusuf Imam, wanda aka fi sani da Ogan Ɓoye, ya naɗa ta a matsayin jami'ar kula da harkokin mata. A cikin takardar an bayyana cewa an ba ta muƙamin ne saboda irin gudunmawar da take bayarwa da kuma jajircewanta wajen ci gaba da watan da jajircewanta a wajen ci gaba a ƙaramar hukumar ta Nasarawa ɗin. Shin wannan muƙamin nata ya dace ko kuma menene ra'ayinku akan wannan al'amari? Ku sa mana a comment section mu gani. Bara ku ga cikakken hoto na ita wannan baiwan Allah yadda ake miƙa mata takardar tabbatar da cewa an bata wannan muƙami. Kamar yadda kuke gani, kun ganta a cikin hoto yadda suka ɗaga watan ɗan kamfai saboda mutuntawa ga wannan bawan Allah. Gashi nan mai girma Injiniya Rabi'u Kwankwaso. Kun gani, gashi ne yadda suke ɗaga ɗan kamfai ɗin. Kun ganta ga ta nan lokacin kuma da ake miƙa mata takardar da ake tabbatar mata da muƙami ɗin da muka karanto muku a halin yanzu. Kun gani, kun ga hotonta ga ta nan ita kaɗai a cikin shigan da suka yi amfani da shi wajen ɗaga wannan ɗan kamfai da cin mutuncin shi Injiniya Rabi'u Kwankwaso. Shin me ra'ayinku dangane da wannan al'amari? Shin ɗaukan mataki kamata a kanta domin gaba a kiyaye, Ko kuma a'a, ba ta muƙamin da aka yi shine daidai? Ku sa mana ra'ayinku a comment section. Mun gode, mu haɗu da ku a shiri na gaba. Assalamu alaikum wa rahmatullah.